إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 30 ga watan Rajab, watan ɗaya kenan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, watan Muharram, astaghfirullah, hijiran Annabi 1447. Allah subhanahu wa ta'ala da tsarin shi, shi ya kaddara wannan haɗuwa ta wanda galibinmu ba mu san juna ba, musamman mu da muka zo daga cikin gari. Asali haɗuwarmu da su malam dalili ne ya kawo wannan haɗuwar, shine zuwan wani malami daga Bauchi don tattauna matsala ta addini da wani bawan Allah da yake makwabci gare ku wanda ake kiran shi Muhammad Sani. Wannan dalilin ne yasa zuwan shi, sai Allah subhanahu wata'ala ganin damansa sai ya haɗa mu. Shikenan sai muka kwaɗaitu da mu su kawo mana ziyara a mu inda muke. Alhamdulillah, malam sun ansa kuma sun zo sun gabatar da abin da ya sawwaka. Allah da tsarinsa ya sani mun ji daɗin zuwansu, don mun samu kanmu cikin wani irin yanayi mawuyaci wanda duk mai hange da komawa baya yana ganin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da sahabbai da wasu maganganu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi, to zai ga cewa abin da manzon Allah ya faɗi cewa zai faru da mu mutanen ƙarshen zamani, gashi mun gani ƙarara. Yau saɓani da yake tsakanin ahalis sunna da duk wani wanda ba ahalis sunna ba, mu a wajenmu muna ganin mai sauƙi ne. Babu inda rikicinmu yake a yau sai tsakaninmu mu wa mu wa mu ahalis sunna, wanda dama wannan tsari ne na Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hango mana haka, sai ya ba mu wani hadisi da muke ce mishi raba gaddama. Dama Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa sahabbai, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira." Sahabbai yake gayawa, duk wanda ya daɗe raye a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Kaga manzon Allah ya faɗi wannan magana, sai manzon Allah ya ce, "Alaikum bi sunnati." Malamai suka ce wannan zaɓi ne, domin ya ce al'umma shi za ta kasu kashi 73, ya ce kuma dukkansu ‘yan wuta ne, ya ce sai ɗaya kawai. Wannan ya kamata kowane musulmin da yake rayuwa yanzu ya zama cikin tsoro. A ce mu al'ummar musulmi, kai ka san cewa ana magana da ummatu ijabu ne, ba wai ummatu da'awa ba. Don sai da ya fara faɗan kasuwar Yahudawa, sannan ya faɗi kasuwar mi su Kiristoci, sai ya faɗi kasuwar mu musulmi.
Za mu kasu kashi 73, za mu fi kowa rabuwa. Inda haɗari yake, manzon Allah ya ce kullu hafin nar, dukkan su ‘yan wuta ne, sai ce illa wahida. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da yake zaɓi ne daga Allah su taya Annabi sallallahu alaihi wa sallama wajen isar da wannan addini, sai suka yi mana tambaya: "Manil wahida ya Rasulullah? Wace ce ɗayan?" Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ku ji da kyau ‘yan uwa, su ne waɗanda suke kan irin abun da nake kai yau ni da sahabbaina. Aka manzon Allah ya zaɓa muna shine a wannan hadisin, sai manzon Allah ya ce: "Alaikum bi sunnati," sai ce mi wa sunnatul khulafa ar-rashid. Kaga yanzu duk mai son yayi zaman lafiya a cikin wannan addini, duk inda za a bashi, duk girman mutum, duk yawan ilimin mutum, duk daga inda ya fito, ka jure ka yi haƙuri, ya ɗauko abun da aka yi lokacin Annabi da sahabbai ya baka. In ba haka ba ne, to ka aje mai kayan, ba kai ba kowa laifi ba a duniya. Haka kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yanda sahabban Annabi suka fahimce su, duk wanda ya bi nan ba shi ba bata har abada. Wanda ya bi nan kaga ya bata, to sai in ya sa son zuciya. Sannan kuma akwai wani haɗari a nan: duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala nuna mishi gaskiya, duk da za mu zo akan wannan, amma ba inda muke da matsala mu musulmi yau in ba cikin manhajinmu na musulunci ba. Kuma wannan inda muka samu matsala na 'yan Ikhwanul Muslimun, su suka fara mu da wannan ta'addanci. Firka ce ta 'yan bid'a, ko ka sani ko baka sani ba. Su ne suke da wani irin tsari har suka jefa man yawa yawan malaman Najeriya a cikin tafiyarsu ba tare da an ankare ba. Mu kuma mabiya sai muka samu kanmu cikin rudani. Duk wanda ya ce ya ruɗe, wannan shi ya rudar da kanshi. Ah, Annabi ya ce za mu kasu, za a yi saɓani mai yawa, za mu kasu kashi 73, ɗaya ne kawai akan gaskiya. Suwaye? Wanda yake kan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Matsala ta ƙare. Ko zuciyarka buɗe, kar ka bari bakin zaren addini ya ɓace ba. Don yanzu mun fara tsorata, sai mutum mai suna malami, malami mai suna malami, idan ya saki wata magana sai ka ta yawo ka gaya ina taya aka yi haka. To ka buɗe ƙwaƙwalwarka da kyau, duk wanda zai baka ba sai ka rena shi ba, ya ji tsoron Allah. Ka je ka karanci manhajut talaqqi wal istidlal. In ka goge a nan, to da izinin Allah ba wanda zai bar da kai. Jama'a, wannan magana ita ce ya kamata mu ce mun yi ta a nan, saboda mun ga ƴan uwa ashe manhajin mu ɗaya. Mun ji maganar su, mun ga tahiyar su, muka fahimci cewa to ashe muna da ƴan uwa gaskiya. Muka ji daɗi sosai. Wannan ne yasa muka yi alƙawari don zuwa nan mu ma kamar da suka je suka isar mana da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muka yi masu alƙawalin biyo su mu ma hannan. To yanzu ba wannan za mu yi ba. Ni ina ganin kullun la yajuzu ta'khirul bayan ko an waqtihi ko kuma hajatihi. Nan ne kuna da wani makwabci mai suna Muhammad Sani. Ni kam ba raddi zan masa ba, ba wani abu zan masa ba, nasiha zan yi masa. Matakin farko kenan. Don na lura ƙila in dai ba son zuciya ba, akwai abubuwan da bai fahimta ba. To tun da ni haka na lura, bari mu yi ƙoƙarin haska mishi su. Ko inda za ka gane haka, tun lokacin da ya sa sharaɗi a tare da abokin tattaunawarsa akan sai dai a tsaya akan Ƙur'ani da hadisi. Ai wannan wani ɓangare ne ta tsinanci kuma. Dai daga nan an rushe muku manhaji, manhaji kuma shi ma daga sama yake.
Wallahi manhajinmu na musulunci, yadda Qur'ani, hadisi wahayi ne, haka manhaji. Dan uwa, ku sani akwai manhajin magabata, sannan akwai maganganun magabata. Manhajin magabata ba a samun kuskure a ciki, amma maganganun magabata ana iya samun kurakurai a ciki, sai suke saɓani. Ka riƙe wannan da kyau, zai taimaka maka cikin tafiyarka ta neman ilimi. To da an fara cewa yanzu a kawar da mi kuma su magabata, ƙur'ani da hadisi, to daga nan kuma za a aje hadisin, daga nan kuma ƙur'anin sai aka mai hari. Yanda muke rayuwa a yanzu, in kana jin wasu malamai sai ka ɗauka wai wa'annan ko an turo mana su a cikin musulunci su ɓata mana addini ne. Jama'a, ku duba ƙadiyya ta Abdul Jabbar, tun daga gare ta da ya fara jefa mutane cikin shakka, har waɗanda aka zo aka yi wani haɗin kai don karya shi, wanda muna ganin mu wannan haɗin kan tun wajen karya shi ba haka ya kamata a yi ba, Ahlus sunna kaɗai sun isa. To shikenan. To daga baya waɗanda suka goyi baya a lokacin bayan da su goyi baya, sai kuma ga suna ta bayyana akan cewa ashe duk kusan tafiyar su ɗaya. Na farko, masussuka yanzu da ya bullo ko yana ta ɗirkaniya, ba ilimi, sannan kuma ba saiti a cikin ƙwaƙwalwa, sai saki magana kawai ta saba Qur'anin ba tare da ya sani ba. Kamar da kuka sani, daga malam nasan insha Allah ta'ala an tare muku wannan wajen. Amma ku sani, masussuka ba shi ɗaya ne ba masu neman ruguje muku wannan addini. Malam, ka yi gadin addinin ka sama da yadda kake gadin dukiyarka. Wallahi malam, ka yi hattara. Baka da maki a duniya kamar wanda zai yi harin rusa maka addini. Wannan zamani kuma cikin su muke tsumbul ga sunan. Muka duba nan Makari a cikin Abuja, shi yanzu ma saboda bala'i da musiba da rashin gane addinin musulunci, ya je ya koyi yare amma bai san shari'ar musulunci ba. Wato wannan shine illa, 'yan uwa, da muka samu kanmu. Mutane suka bar ilimin wajibi, suka koma suna mi neman ilimin neman suna. Shikenan yanzu kowa so yake yi karatu, ya buɗe baki a ce mai malam. Hakan yasa sai muka jingina ilimoma na wajibi. Shikenan ma ta tafiya da malami ya buɗe baki sai ya baka tausayi. Yanzu Makari a nan Abuja, yan uwa, ku yi haƙuri, don mu haka tafiyar tamu take, ba wanda muke zagi, amma duk wanda ya kunno mana wuta a cikin addini sai mun fara magana a kai ne don mutane su yi hattara da shi. Shine kawai, amma ba cin mutunci ba, don ba mu iya ba a koya mana wannan ba, amma abin da ya faɗi ne za mu faɗi. ‘Yan uwa, kun ga hadisan Annabi ake ta kawo mu hari, da mutum ya duba hadisi bai da bi hankalin shi ba, shi bai zauna bi malamai ba, sai ya yi ƙoƙarin mai tura hadisin. Yanzu an samu wata matsala kuma, wai yanzu kuma da kaga hadisi bai ma ba, shi ma daga cikin mi ƙa'idodi na mi matsalolin hadisi ko an ƙara mana da shi. Abun mamaki, saboda ba a karanci adab ba, balle a gane cewa su Larabawa daban, garuruwansu daban, urfinsu daban. Akan haka zauna gaban malami mana ya koya ma, daga nan zaka iya fita da izinin Allah idan zuciyarka mai kyau ce. To ga Makari ana ta faɗa da hadisan Annabi, yanzu shi ya dawo kuma so yake ya kawo shakka a cikin Alƙur'ani. Kwana kwanan da ni jiya na ji an ce magana wai ta nan kwana biyu, wai Sayyidina Umar ya ga wani na ta maimaita suratul Abasa wa Tawalla, yayi mai duka, wai akwai wani abu a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku ji wannan magana, wannan magana mai wari a cikin addinin musulunci. Wannan ladanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ibnu Ummul Maktum, makahu ne. Rashin sa'ad da aka yi lokacin da manya-manyan Qurayshawa suna ganawa da manzon Allah, shi kuma manzon Allah ba abin da yake kwaɗayi banda me a shigo cikin wannan addini. Kuma ya san al'adarsu, ba sa son wanda yake mi kaskantaccen mutum haka. Yana cikin tattaunawa da su sai ga wannan makaho da sandarsa yana: "Aina anta ya Rasulallah? Aina anta ya Rasulallah?" Manzo Allah na ganin shi Sai ga to yanzu waɗannan su ga su zai kama, yanzu fa za su wace in sun gane, don ba sa son haka ne. Sai ɗan murɗuke fuska haka kaɗan. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya sauke aya, ya kaikaita yana haska mai, ba faɗa ya masa ba direct, a'a, abasa wa tawalla, a'a, ya murɗuke fuska, an ja'ahu al'a'ma, saboda makaho ya zo masa. Wa ma yudrika la'allahu yadhakka, kai wasan da kai cewa ko shi ne tsalkaka. To ka duba wannan aya da Allah ya sauke, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana alfahari da ita, don babu abin da Allah zai faɗi manzon Allah ya ɓoye ko. To wannan aya yanzu wai tunda shi annabi da kansa in ya ga wannan ladani nashi yakan ce, ya wanda Allah ya zarge ni saboda shi ko. To wai yanzu wannan ayar ita ma target ce yanzu da za a sa ta gaba a kawar da ita kenan, karanta ta ma tunda ta taɓa mutuncin annabi. Shi yasa wallahi wani malami a Sheikh Ra'is ya ce akwai wasu ayoyin Qur'ani yan bid'an nan da kuke gani da hadisan annabi ne da sun ce ba su yarda da su ba. To yanzu kaji makar ya fara kawo hari kenan akan mi ayoyin Alqur'ani. Ga Aisha na cewa da annabi sallallahu alaihi wa sallama zai ɓoye wata aya da ya ɓoye wannan, falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. Eh, ka gani, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Daga nan kawai Allah ya yanke hukunci. To Aisha ce da annabi zai ɓoye wata aya da ya ɓoye wannan. Yanzu kun ga kenan har Qur'anin su ake a samu ku shakka. Shi yasa dole kai tunani, shin waɗannan mutane ba su daga cikin almustashriqun da aka tura su bata mana addini? Addini na Allah ne. Kar ka taba cewa sai an haɗu da wani da wani zai tashi. Ƙarya ne. Ba wani abu da zai tada addini in ba kai ikhlasi ba, kai don Allah, kai ikhlasi, ka kuma riƙe sunna ka ba ta kariya. To a taƙaice wannan dai don magana akan manhajin musulunci yana da faɗi. Don haka ‘yan uwa, wannan mutum naku nasiha muka zo mu yi shi, nasiha ce ko, tunda addini ma akwai nasiha ko, muna so ya ji. Malaman musulunci ne waɗanda tahiya ba ta yiwa sai da malami. In baka da malami za ka ɓata. Don mu mun sani akwai al'ulama ar-rabbaniyun, akwai kuma al'ulama su ka tantance. Amma watsar da malamai gaba ɗaya ba inda zaka. Haɗari ne a tambaye ka waye malamin ka ma baka da shi. To wannan matsala ta me kafirtar da mutane. Don ni na ji abin da na ji, ya kira sunan wasu gwamnoni ya ce su ma kafirai ne, ya kira sunan wasu malaman suna su ma ya kafirta su. To zai yi bai sani ba ne, ina dalilin jefa musu kafirci? Shin duk mutumin da ya kafirci ya kafirta? Ko duk mutumin da gan shi yana talabbusi da kafirci shikenan ya kafirta? Ai daga cikin tattaunawarsu sun kawo wata aya, ai banda shi wannan rajulun mu'minun wanda yaktumu imanahu, ga Annabi Musa ko ƙarƙashin gwamnatin Fir'auna yake, musuluncin shi yayi. Mu ko ba wanda ya isa ya ce muna ƙarƙashin gwamnatin kafirci musulunci mu bai yi ba. Wannan kan baka isa ba. Mu sani, ni na so lokacin da ya kafe akan wannan rajulun din min ali fir'aun da yake cewa malam yayi shirka ko ma me, mu ba wannan ne maganar ba. Cikin gwamnatin fir'aun yake shine kawai, kuma gashi Allah ya kira shi mumini. Wace gwamnati ce a duniya ta kai kafircin gwamnatin fir'auna? Ya aka yi aka samu mumini a ciki? Eh? Jama'a mun gane wannan? To duk da wannan yana da shubuhar da zai iya makalewa a kanta, mun sani.
Kar ku manta, nasiha ce muka zo mai mawani'ul kufur da malamai suka tsara, ba haka kawai jahilci suka tsara su ba. An yi istinbadi su ne a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ayar Qur'ani. Ba daga cikin tafiyar su su riƙe illa man ukriha kadai, shi kadai suka riƙe. Kuma shi kanshi in ka bi su can sun yi mai rassa, suka bata al'amari. Amma abin da muke kiran shi zuwa gami, ya ji tsoron Allah. Shi wannan al-kufru ne bawahan din, malamai sun fassara shi. Kaga bai yiwuwa mu saki malamai ko mu zo mu riƙe ka, baka yi mana adalci ba, don har yanzu ba mu san malaman ka ba. Mu ko muna da malamai, in ta kama sai mu ta faɗan su ko cikin gida da waje, muna da malamai. Jama'a, mun gane wannan? Don haka malamai sun fassara wannan kufurun bawahan din ba shine ba sai in kun ga kafirci karara ko to shikenan. Me ake nufi da kufurun bawahan a cikin wannan magana? Malamai sun fassara, suka ce shine huwal kufrun sarih alwadih alladhi la yashtabihu, shine kafirci wanda ya fito karara, wanda babu shubhar da wani zai ce ai akwai wata shubha, kuma wala yahtamilu ta'wil, mu baya ɗaukar ne tawili ko wallazi yadhharu lin-nas jami'an, irin wanda zai bayyana ga mutane gaba ɗaya. Kaga ba a ce ga malamai ba, ga mutane gaba ɗaya ko don mu a tahiyar mu akwai inda ake lalle kufrul muayyan akwai, don in ba a yin shi cakudawa ne aka yi, don in ba a yin shi to ba a gane wanda ya yi ridda har a kashe shi. Mun gane wannan? Amma in ka bi wannan ne baka tantance ba, sai ka yi barna kuma a ciki. Ba wannan muke so mu yi ba. Don daga cikin nasu hujjojin, malamai sun ambaci misalai ƙashin wannan. Daga cikin misalan kafirci wanda yake fili shine mai sabbullah, zagin Allah subhanahu wa ta'ala. Duniya akwai wanda za a zagi Allah gaba ne ya ce bai gane wannan kafirci ba ne? Kaga ya fito fili ko? Ko zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ba haka ba? Duk da yanzu ana nema a jefa mu cikin wani tarnaki, ai wanda ya zagi annabi kawai a ɗauki mataki a kan shi. Ya kamata a zo a tantance menene zagin annabi. Don yanzu muna fassara wasu hadisai sai a lankayo a lankaya mana mi cin mutunci ga annabi. Kaga wannan dole a yi matukka hanci kafin wannan abu ya bazu, a yi matukka hanci. Don sakin waɗannan hadisan ba mu san inda za mu je mu gane addini ba. Qur'ani baya ganuwa sai da Muhammadu Rasulullah. Duk dirka ne da za ka yi in ba kaɗa da manzon Allah ba, wallahi tallahi Qur'ani baya ganuwa. A taƙaice wannan abu na farko kenan. Suka ce abu na biyu al-istihza'u bid-din, wanda kawai zai mai addinin musulunci izgilanci. Akwai wanda ba zai gane cewa wannan kafirci ba ne wanda ya fito karara, eh? Ko kuma da wani abu na mi shi'ar ne na musulunci, kamar mi yayi izgilanci da sallah. Shi yasa masu comedy da sallah su bari, kafirci. Jama'a, mun gane wannan? Ko kuma mi izgilanci da hijabi, ko izgilanci da wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wando ko gemu. Wannan karar suka ce wannan daga cikin mi kufrun bawa. Na biyu kenan. Na uku, inkaru ma ulima min ad-din bid-darura. Mutum yayi inkarin abun da mi wato kun san daga cikin kowace firka, kowace ƙungiya ta bata, kowace ƙungiyar bid'a, akwai wanda ba su kafirta ba, ko akwai wanda kawai ake ba su hoton shehi suna yawo da shi, ba su san me ake nufi ba, an ɓoye musu wannan, baka saka dambara musu kafirci. Kuma kowace tafiya tana da irin irin wayannan. Mun gane?
To su a fito da abu ƙarara wanda addini ma kwata-kwata dole tilastin addini ne, bai yiwa sai da shi. Kamar me? Wani ya zo inkarin wajabcin sallah. To kai kana ta sallah, kai sallah, wani ya zo kawai zai kira ka zuwa wai ga addinin Allah, sai ya ce ma kuma sallah ba kyau. Akwai wanda ba zai gane ba? Kun ji inda ake gane kafirci karara, dan in ka yi wasa za ka yi ta lafta kafirci, ƙarshe ya dawo kanka. Ko kuma mutum ya yi inkarin zakka, ko kuma mi ya yi inkarin haramcin zina, ko kuma inkarin haramcin shan giya. Wannan kam kafirci ya fito ƙarara. Abu na huɗu, bayanar da shirka babba ta bayyana ƙararraga ta an gani, kamar yadda wani je kabarin shehu, kamar yadda kuka sani, shehu ka saba yi ko a yi mai ya yi tsada, zumunci ya yi wahala. Shi ba ruwa ne da in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu. Shi ba ruwa ne da wannan, malaman shi ba su koya mai wannan ba, saboda su ma ba su san addinin ba, suka bashi cikin kafirci. Wannan kafirci ne karara, ba mai musun kafircin wannan. Duk da ayar tana magana akan mi? Gumaka, amma gumakan asali su ma ai mutane ne, kuma suna kabari. Mun gane wannan ko? Kamar mutum ya sujada ga mi? Ga gunki, ko ya roki wani Allah subhanahu wata'ala, kuma ya kudurci cewa lalle akwai wani wanda yake amfanarwa banda Allah subhanahu wata'ala, ko ya cutar in ba Allah ba. Shi kawai ya da istiqlali yayi haka. Wannan ko sifan Allah ce shi kadai. Duk wannan abubuwa da suka fito karara. Ko kuma abu na gaba, na biyar, shine i'tiqad anna hukuma ghayra Allah, hukuncin wani Allah, ahsanu min hukmihi, ya fi kyau saboda mi? Hukuncin Allah subhanahu wataala, aw musawatihi bihi. Ku ji maganar nan, don nan ne rikicin su yake su wa'annan bayan Allah. Malam Sani, ya kamata ka ji wannan magana ta malamai. In akwai sabanin ta a waɗansu malaman da mu'tabarai ne, mu ba ka taimaka ka kawo muna, ko tunda nasiha ce za mu yi ma akan wannan gabar ta biyar, inda duk batar nan take a gurinsu, ko ba haka ba? To shikenan, duk wanda ya yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, don mujarradin yin hukunci kadai, ba ka saka ce ya kafirta ba. Wallahi baka isa ba. Yanzu ga mawani da malamai suka sa. Na farko, i'tiqad anna hukuma ghayra Allah, hukuncin wani wanda ba Allah ba, me ahsanu min hukumi. Yanzu misali, mu da muke a cikin Najeriya muna ɗauke da constitution ne ko? To duk wanda da shugabannin da mu talakawan da kowa da kowa, duk wanda ya kudurce a ran shi cewa ai wannan constitution ya fi Ƙur'ani dacewa da zamani, wannan babu shakka ya kafirta. Jama'a, kun ji ɗaya. Abu na biyu, ko ya ce wannan constitution ɗin da muke da shi yanzu ai duk ɗaya ne da shi da Alƙur'ani, duk ɗaya ne. Kaji na biyu, shi ma babu shakka ya kafirta. Muhammad Sani, muna da wannan masaniya. Dama rikicinmu da kai ba ganin abun kafirci ba ne, ya za a mu'amalance shi. Duk wani rikicin da ke tasowa irin wannan, hatta Boko Haram da suka fara wannan, wallahi ba wai abin da suke faɗi ba ne ba daidai ba, shi yasa ake jan mutane. A'a, to ya za a mu'amalance shi? Mu ba inda manzon Allah ya ce mu rikici da wani shugaba. Ƙarshe ma bai ce ga wani lokaci babu, ƙarshe kawai cewa har mu haɗu da shi a taukin Alkautar. In kuma akwai wani dalili da ba haka ba, muna jira. Muhammad Sani, nasiha za mu yi ma, mu ma kai muna inda mu gane ba, muna so mu ji. Don abin da muke gudu, karkata muna da wata fitina kuma wadda ba za mu iya da ita ba. Ai mun san Maiduguri da malam sunna yadda ta boro ta sandiyar su Malam Ja'far rahimahullah da sauran malamai, amma ya aka yi shekaru ba ta motsi kwata-kwata.
Ta ruguje kaf, aka rusa sunnar Annabi. Duk ba da wannan bane. Kuma wallahi ka ji, ni akwai wani ɗan uwana da yake gaya mu,
Ya ce lokacin da Muhammadu ya ɗibi wannan rikicin, ya ga yadda ta kaya ya shigo hannu, sai da roƙi 'yan sanda su ba shi dama ya ba mutanen gari haƙuri. Kenan ya gane cewa akwai zalunci a ciki ko ta yi mutane da hankali. Wallahi tallahi Muhammad Sani, da a ce mun fi ƙarfin gwamnatin nan, za mu je mu kawar da ita kawai mu ci gaba da shari'ar musulunci. Mu ma mun san da kafirci, ran da Allah ba mu dama kawar da shi za mu kawar. Wallahi malam, kaga nan dai ba mu saɓani da kai ba, amma ba mu yadda da kai yanzu ba ka da kowa, ba malami ba ɗalibi, ka jagwalo rikici kawai. Ina za ka da shi? Ai duk ƙungiyoyin jihadi, ka koma baya ka gani, tun da aka fara ƙungiyoyin jihadi ba wanda Allah ya taimake shi da ya last. Ko addinin Allah zai zama haka? Shi manzon Allah da ya zo da yake kan daidai yake, ba gashi ba musulunci har nan gashi. Mun gane wannan? Saboda haka ba a taɓa ma a Najeriya ƙungiyar ta haɗa ƙarfi na gaske kamar ta Boko Haram ba, amma ta kai labari. Wannan bai ishe ka izina ba? Duk wanda ya anshi gwamnati da duniya mai shari'a musulunci, wallahi ko ya mishi baya za mu yi. Amma hanyar da ka biyo ba ta kullewa. An yi ire-iren kama wanda su malamai ne malam, balle kai kai baka ka kiyamun ne, ba ta kullewa. Za ka ɓata addinin Allah, za ka ɓata turban musulunci, za ka hallaka ka hallakar. Jama'a, kun ji wannan abin da malamai suka faɗi kenan. In kuma akwai sabanin wannan magana ga malamai mu'tabarai, to muna jira mu ma, ko kamar da muka zo muka faɗi, kamar biyo garin garin ku mun faɗi. Jama'a, mun ji wannan? Ko kuma yake ganin cewa ma kai shi ma hukuncin halas ne a yi hukunci ba da abin da Allah ya sauka ba, ya halasta. Babu shakka shi ma waɗanda uku ya kafirta. To kaji inda mawani'ul kufur ke fitowa, malam. To yanzu kai muna tambayar ka, gwamnati da kace makafirai, Muhammad Sani, kai kanka adalci tsakaninka da Allah, ka binciki zuciyarsu haka kafin ka dan bara musu kafirci? Ka yi haka? Abin da muke tsoro ya koma ma, ko muna tsoron kada kai kafircin nan ne kai ma ya koma ma, don mun gani a tarihi haka abin yake tafiya. Ko duk waɗanda suka yi ƙoƙarin dammara kafirci ga mutane tun farkon bullowar Izala, su ma wani sai suka zama kafiran galibi. Don shi kafirci ya fita ya yi yawo, in bai samu inda zai faɗa ba, to zai koma zuwa ga wanda ne ya jeho shi. Kai baka san hikimar da yasa Allah ta'ala ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul, akwai kafiruna, akwai mi fasiquna, akwai mi. To kai baka tambayar me hikimar da yasa aka faɗi haka? Kaga wannan rabe-raben na malamai daidai ne. Wani zai yi hukuncin kawai fasiki ne,
Wani zai yi hukuncin ya kafirta da wannan sharuɗa guda uku, ko ba haka ba? Wani zai yi hukuncin azalumi ne zalla, ko da dai azzulmu da ma'anar alkufur dai. Mu dai mun ji wannan, mun fahimci malamai akan haka. To bari mu ji saboda lokaci ga mutanen dan uwa, don akan manhajin nan, tunda nasiha ce bai kamata ta yi tsayi ba. Ita muka zo yi, Allah ya sani. Zuwa gare ka, Malam Muhammad Sani, Allah ya saita maka, Allah ya riƙa maka gane. Jama'a, ku sani, duk wanda ke son ya ga wani cikin bata, shi ma batacce ne a gurin Allah. Wa'annan abubuwa da malamai suka faɗi, bari mu yanke, tunda nan ne shi su take, ko nan ne ya duk wani gwamna za a kafirta ko wani malami, yadda da gwamnatin ne, yana cikinta, yana ƙarƙashinta. Ga rajulun min ali fir'aun, ai ma'aikacin gidan fir'aun ne, ba ɗansa ba ne ko, amma bai hana shi wa'azi ba. Malaman mu ba sa wa'azi ko Ko ba haka ba? Saboda haka kenan yanzu shin waɗannan mawani da ashurut da malamai suka sa shi wai akan banza ne? Akwai abubuwan suka faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Daga ciki akwai wani mutum wanda manzon Allah da kai ne ya ba da labari, kaga khabar ne ko, da zai mutu, qala li abna'ihi idza ana mittu mi fa ahriquni. Yace in nan mutu, ƴaƴan shi fa, bari mu tafi a gurguje. Yace ya tara ƴaƴan, ya ce idan nan mutu ku ƙone ni, ku bar sauran gari na ga iska, saura kuma a zuba a ruwa. Jama'a, don Allah wannan me a ciki? Akwai rashin imani da cewa inna Allaha qadirun ko qadirun ko ba haka ba? Wannan ne yana inkarin iyawar Allah na tada mutum duk yanda yake, ko ba haka ba ne? Wannan ko kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Kuma da shi ya mutu wallahi. Jama'a, mun gane? Kuma 'ya'yan suka yi mishi haka, suka yi wasiyar abin da ya ce su yi suka yi. Har yake ce musu, wallah na rantse muku da Allah, don bai da wani aiki na alkhairi, ya ji tsoro. Kaga kenan ya san Allah, ya san akwai wuta akwai aljanna shi ma ko. Yace na rantse muku da Allah, in Allah ya riƙa ni ko, to zai mun azabar da bai taɓa yi ma kowa ba a cikin halittunsa na duniya gaba ɗaya. Me jama'a, me ya kai shi ga yin wannan? Ya jahilci qudratullah ko tami iya tada matacce duk yadda aka yi da shi, ko ba haka ba ne? Kaga jahilci, ko ba haka ba ne? Yanzu ga jahilci, don ka san daga cikin udhur bil jahl akwai al jahl, malam, in baka sani ba. Ga wannan mutum, ko ka zo kai muna bayani akan wannan hadisi, Malam Muhammad Sani. Jama'a, mun gane wannan? Wannan ne ya tunkuɗa shi zuwa ga aikata abin da ya aikata. Ana gamawa Allah subhanahu wataala ya haɗa shi, yace kai me yasa kai haka? Yace saboda jin tsoron ka ya Allah. Ce to an yahi ma. Gashi yayi kafirci, kai ma ka san kafirci ne inkarin kudurar Allah ta tada mutum, ko ba haka ba ne? Kaga kenan ashe malaman da suka ce eh akwai ba dole ba ne duk wanda ya kafirci ya kafirta, ashe suna da dalilan su. Kuma da sannan wallahi suna da yawa, babu iyawa da su daga nan in za mu kai sahi ire-iren su. Kai ga Hatib ibn Abi Balta'a ko har yaƙin Badar da shi aka yi. Malam, manzon Allah na Madina yayi kuduri na bari ya je ya kai ma Qurayshawa hari a Makka, kuma ya ɓoye sirrin manzon Allah ne. Tona asirin manzon Allah kafirci, musamman abin shafin addini ɗungurungun. Wannan bawan Allah sai rubuta wasiƙa, sai ba wata mata ciki, maza maza ki je Makka ki gaya musu wani da wani manzon Allah na nan zai zo zai kawo musu hari. Akwai kafircin da yafi wannan? Kuma bari mu je ƙarshen hadisin ka ga abun mamaki, don ka yi taka tsantsan. Malam Muhammad, Allah ya gyara ma mu, kuma Allah ya kare mu da kuskuren zai cutar da addinin musulunci da kai gaba ɗaya. Jama'a, ku duba, bayan ta yi nisa ita matar da aka ba, sai Allah ya aiko Jibril ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi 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 abin da ke faruwa. Don manzon Allah bai san gaibi ba. Wannan ce aqidar mu, kuma wannan ba aibi a ciki ga manzon Allah. Ni ban san ta inda za a bi a aibanta manzon Allah ba, wallahi ni ban san nan ba. Don duk wani matsayi da ɗaukaka da fadla daraja kaf Allah ya riga ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kai bango kat, ba wani a duniya kaf, sama da ƙasa, mala'iku da annabawa, duk inda za ka kaɗa karaya, duk halittar da Allah ya tun tana da ta ƙarshe, ba wanda ya kai darajar Muhammadu Rasulullah. Kuma Allah ya bashi, wa isa ya rage mai daraja?
Allah sarki. To shikenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka Sayyidina Ali da Zubair bin al-Awwam, ya ce gashi gashi abin da Allah ya gaya mu, ku bita. Suka bita, suka ci mata can ta yi nisa, suka ce ki ba mu takardar da aka baki. Ta ce ba wata takarda a hannunta. Sai da Ali ya ce tun da manzon Allah ya ce muna akwai, wallahi akwai, in ba haka ba za mu miki tsirara. Ƙarshe dai sai ta fito da takarda a cikin gashin kanta. Ko da aka dawo ga Hatib ibn Abi Balta'a, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ka san tun can aka faro mawani al-kufur, in baka sani ba, kar ka halaka. Allah Allah la tahlik Muhammad Sani. Ka duba da aka dawo, wallahi Sayyidina Umar, kaga yana daga cikin malamai, yana daga cikin khulafa ar-rashidun ko, da manzo Allah ya tambaye shi me yasa kai haka, ya ce wallahi ya rasulullahi, ni ban fita musulunci ba. Kaga yadda ake yi da gwamnonin nan, kafin ka dambara musu kafirci, tambaye su tukuna. In wannan abubuwan sun hau kansu, shikenan ba wanda zai yi musu kafircin, kuma ba za mu taya ka ko. Manzo Allah ya tambaye shi, ya ce wallahi ban kafirta ba ya rasulullah, ban zan mushriki ba, ban yi ridda ba ya rasulullah. Ta ina da ƴan ko matsayina a Makka waɗanda za su wargaje, kuma ni ban da ɗan uwa ko. Sayyidina Umar ya ji wannan shi ba hujja bace a guri ne, ya ce da'ani ya rasulullah adruba ulqa, abin da in filla kansa. Kun ji fahimtar Umar ko, sahabin Annabi, kun ji fahimtar shi, an yi kafirci karara, ya ga kafircin karara shi ma Muhammad Sani. Shi yasa ba mu ga laifinka ba, amma yanzu bayan kaji to muna jira mu ji kuma abin zai fito ko. Amma dai ga matakin farko, nasiha ce da ita muka zo da ita, ba mu zo don mu ci mutuncin ka ba, Allah ya sani, mun zo ne mai maka nasiha. Sai da Umar ya fahimci an yi kafirci, duk wanda aka ce a sare mai kai me yake nan, ba haddi ba. Annabi ya ce a'a, da'ahu ya Umar, ƙyale shi, baka san cewa Allah ya duba duk ahlu Badar, ce i'malu ma shi'tum. Kaga yanzu gashi yayi kafirci, wannan kafirci ne karara, amma mi bai kafirta ba. Haka Muhammad Sani, muna kiran ka kira irin na dan uwa makaunaci zuwa ga dan uwansa. Ka duba waɗannan abubuwa da kyau. Malamai ba akan maza suka faɗi waɗannan abubuwan ba. Wanda ya yi kafirci da mantuwa, ga sunan wajen guda takwas manya. Wasu malamai sun ƙara sun fi haka, amma ga guda takwas manya waɗanda mawani ne na kafin a jefa mutum kafirci, wauta ce. To Bala ya ce mun lokaci yayi, amma dai insha Allah ta'ala ya isa ga dan uwa Malam Muhammad, kila dan abun da na mance zai iya isar da shi. Kuma alhamdulillah, tun da yanzu mun samu wannan yan uwantaka, insha Allah ta'ala tsakaninmu da sauran yan uwa, kullum wannan abu zai ci gaba da izinin Allah. Don mu neman muke ina yan uwa duk inda suke, kaga cikin lungu Allah ta tsarin wannan muƙabala ta Muhammad Sani ya haɗa mu da su. Wallahi ba mu san su ba, ku duba, mu san su ba. In ba addinin musulunci ba, yare bai haɗa mu ba, gari bai haɗa mu ba. Ni daga Zamfara nake, su kuma daga Maiduguri suke. Ni Bahaushe ne, su bare bari ne. Haka manzon Allah ya haɗa. Qur'ani da hadisi ya haɗa ku kawai. Malam, duba ga waye dan uwanka, ba ruwanmu da jinin wani. Mu abin da muka sani sunnar Muhammadu Rasulullah. Ɗan uwa, a ƙarshe, ku bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Annabi ya zaba mu. Ga rikici zai balle, wannan ya ce dan dariƙar Tijjaniya ne, wannan ya ce dan Kadiriya ne, wannan ya ce dan duk ga sunan dai kakaf. Annabi ya ce alaikum bi sunnati, ku lizabci sunna ta, ku zama Ahlus sunna. Kaga Annabi ya zaba mana. Mun gode wa Allah da wannan hadisi ya kawo gare mu. Ku riƙe sunnar Annabi, ita kadai ce wahayi. Duk abin da ba sunna ba, daga mafalki sai kame kame sai hankali, ba inda zai kai ka sai ga halaka. Allah subhanahu wataala ya amfana da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. Insha Allah yanzu za mu ba Malam Muhammad Isa domin ya ci gaba daga inda ka tsaya insha Allah. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Haka yake? Na'am. Yawwa. Bari ya gama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah mun ji karatun da kuma bayani a wajen malam, Allah ya saka masa da alheri. To, iya abinda za mu faɗi a nan kusa malam ya gama komi, amma tun da mun tsara wannan tafiyar haka tun a farko, to za mu yi inkari kara wani abu a taƙaice ba. To malam ya yi magana kan abin da ya shafi musamman almanhaj, shine tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan nasihohi da malam yayi masu tsada musamman ga wannan dan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala da mu da shi gaba da Allah ya fahimtar da mu daidai kuma ya ba mu iko binta, ya gane da mu kuskure kuma ya ba mu iko nisantansa.
Na'am.
To wayannan matsaloli kamar yadda malam ya ishara kansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin barinsa duniya ya yi magana a kansu. Kuma dama magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya sifanta shi, wa ma yantiqu anil hawa, inda ya yi magana tabbas zai tabbata, sai dai matsala ya rage a wajenka, ko dai ka fahimta ko kuma ka kasa fahimci ainihin bayanin manzo sallallahu alaihi wasallam. To babban abin da yake jawo wannan matsaloli na rigingimu da kuma irin fitin da ake samu cikin addini, babban abu shine an nisanci tafarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka iya ga mutum yana da aƙidarsa, aƙida wanda babu laifi masha Allah, yana kan Qur'an da Sunna, amma sai ka ga abin da ya shafi tafarki kuma ya nisanci yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da wannan dawa da kuma wannan addini gaba ɗaya. To almanhaj da aƙida kusa tare suke. In har kana da aƙida mai kyau, da wannan ba zai maka wuya ka fahimci manhaj ba. Da cikin babban misali za mu iya kawo shi ne wannan matsala na wato wanda Khawarij suke bi wajen cewa na so a kafa gwamnatin musulunci. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da addini, ya zo da aqida, kuma za mu gan daga baya kafin koma ga Allah ya samu ya kafa gwamnati. To sai mu bi wani yanayi ne ko kuma ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafa wannan gwamnati. Sanin mu ne a cikin al'umma da manzo Allah ya tashi a cikin su ba su ma san wani abu sunansa addini ba, banda addinin shirka da irin al'adu da suke biya wancan lokaci. To da ya zo musu Allah ya sa wasu su sun amshi musulunci a wancan lokaci, tun ana cikin matakin rauni, har Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su sun yawaita wajen adadi, kuma sun kai wani mataki na za su iya kare kansu in za su musu da wani a tunani ta'addanci. To sai mu duba a lokacin da manzo sallallahu alaihi yake cikin halin rauni, ya ya gudanar da wannan addini? Shin ya yaƙi mutane ne, ko kuma ya yi shi, ko kuma ya ware kanshi ya koma gefe ya nisanci mutane, ya koma can daji ya zauna da shi kaɗai da iyalansa da kuma wanda suke tare da shi, suna addinin su a can? Kan duk wannan manzon Allah sallallahu alaihi bai yi ba. Lokacin da aka zo Madina ma an zo samu adadin al'umman su sun karu, amma duk da wannan yanayi kuma ba nan take ne kuma aka ɗauki makama yaƙi wannan mutane ba. Babban manufa na wannan addini da cikin ginshike da addini yake gina a kai akwai rahma. Allah ya sifanta manzo Allah da kansa cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To idan ka gina addini akan zafi, a yaƙi mutane, a kafa gwamnatin musulunci, a yi kaza, a yi kaza, wayanda ba su fahimci wannan addinin ta wannan hanya ba kuma ya za su kan maimakon su shiga, fita za su yi. In sun tsaya kan sun fita ma yayi sun ɗan kyauta, ba fita kawai za su yi ba, za su taimaka ma su kori mutane daga addini, su hana su shiga ma. To akwai wasu abubuwa guda tara wanda malamai suka kawo shi akan yadda tafarki na manzon sallallahu alaihi wasallam ya ginu a kai. Insha Allah kuma idan mutum ya bi wannan, za mu gano za mu samu nasara. Akan haka ne manzon sallallahu alaihi wasallam ya tafi, a kansa kuma sahabbai suka bi, haka kuma tabi'i da kuma tabi'u tabi'i, haka kuma abu yake ci gaba ila masha Allah. Duk wanda ya saba wannan tafarki, kana saba guda ɗaya a ciki, to za ka gano wanda suka san abu za su san inda ka fuskanta. Abu na farko, ba tare da tsawaita ko kuma duka a zo a taro, in an kafa gwamnati daga baya kuma sai a tantance kuma. Kaga wannan lokacin da za a tantance tsayawa ta kuma ke wannan an yi kuskure a nan shi ma. Abu na uku, iktifa'u athari salaf min as-sahabati wa tabi'in wa atba'ihim, bin tafarki magabata. Ba za mu taba fahimci Qur'ani ba in ba tare da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za mu fahimci manzon Allah ba sai ta hanyar sahabbai. In ka raba, in ka cire sahabbai, ka ce sai hadisi sai kuma Qur'ani, har yanzu ba za ka fahimci musulunci ba. Dole sai da su. To yanzu ka gana cikin fitintun da muka samu, akwai wanda sun fara yawo da tunanin cewa ba bukatan fassara sahabbai. Kaga wannan kuskure ne babba. Ya za a yi wani zama na kare addini, a kare fahimtar mutane, amma a ce kuma ba buƙatar maganganun sahabbai wajen fassara Qur'ani da sunna manzo sallallahu alaihi wasallam? Kai kuma da ka zo daga baya, ko milarancinka ba za ka kai sahabbai fahimtar manzon Allah da kuma Allah da zatin sa. To mu addinin musulunci ya ginu ne Qur'ani da sunna da kuma fahimta magabata. Wayannan magabata ba kowa ba ne in ba su masu sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ake nufi da a to ainihin magabata. To tafarkin su ne da shi za ka fahimci Qur'ani, da shi kuma za ka fahimci sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani na iya ji larabcin shi yanzu, amma ayoyi da yawa ba za ka fahimce su ba cikin Qur'ani sai tare da hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai da yawa kuma ko wani larabci ba za ka fahimce sai Sahabai sun yi maka bayani, abu kaza ga yanda manzo Allah ya yi, abu kaza ga yanda wani ya tambaye shi, ga yanda wani ya fahimta. To dole da wani abubuwa haka za mu tafi da su. Abu na huɗu shine as-sabat war rusukh fala tu'athiru fi taghayyurat siyasiyya. Daga cikin manhaj na Ahlus sunna akwai tabbatuwa, kuma suna kafu akan gaskiya. In dai gaskiya ya tabbata, to su ba wanda zai iya canza su daga wannan abu. Za su tsaye a kai har ila masha Allah. Saboda dama fahimtansu ya gina kan Qur'an da Sunna, ba sa shakka. Kuma duk wani hayaniya siyasa da za a yi a duniya bai zai sa su canza daga wannan tafarki ba. Suna nan ba za su canza ba. Wani yana cikin tafarkin Ahlus Sunna wal Jama'a, shine manhaj kenan. Abu na gaba shine alwasatiyya, ma'ana al'umma ce na tsakiya a cikin kowane ɓangare. Ba sa wuce iyaka kuma ba sa gaza inda ake so su kai. Wani yana cikin tafarkin su yadda Allah subhanahu wa ta'ala sifanta su, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. To wannan umma wasata a cikin akida ne, cikin addini ne, cikin ibada, a kowane ɓangare suna kan wannan tsari, suna kan wannan tafarki, ba sa kaucewa. Haka kuma da cikin tafarkin su abu na shida kenan shine ashimuliyya, ma'ana musulunci tafarkin manzon sallallahu alaihi wasallam ya gina ne akan dukan komai na addini na rayuwa. Bangaren addini ne, ɓangaren shugabanci ne, ɓangaren talakawa ne, da abin da ya shafe kare dukiyoyin mutane, rayukansu da mutuncinsu. Ba wani ɓangare da musulunci ya bari bai magana a kai ba. Musulunci ba wai addini ne kadai, ibada kawai ba. Sa'ad na bakwai shine manhaji ne wanda ya ginu akan tabbatar da alwala wal bara wa ala hubbillah wa ala hubbi fillah wal bughd fi. Ya ginu akan son mutum don Allah, ba don wani tafiya ko wani taro da kuka yi ko wani suna ko kabilanci na yare ko na ƙasa ko na jiha da duk wani abun da ya shafi, in dai ba don Allah da manzo ba, to Ahlus sunna ba sa son juna akan wani abu in ba a don addinin Allah da kuma sunna manzon sa ba. Wani na cikin tafarkin su, wannan shine na bakwai. Ana ma lokaci ya riga ya kai, kuma sauran ba guda biyu da idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddara daga bayan wani lokaci, insha Allah, Allah subhanahu wata'ala zai sa wanda zai cika wannan rawar guda tara. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Na'am, malam, bismillah. Wato jama'a ayi haƙuri. Kun gana tsinke su saboda lokaci, an riga an alƙawari ne, an riga an sa lokacin sallah, an ce 8:30. To kuma don gudun alƙawari shi yasa muke ƙoƙarin a an taƙaita insha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah karo na biyu. Dama
Zauna.
Dama ɗan abin da na manta a ƙarshe nake so yi masu ‘yan uwa nasiha dangane da shi ma shi wannan bawan Allah Muhammad Sani. Abubuwa guda biyu da nake so in faɗi insha Allah ta'ala. Abu na farko, mu yi hattara da wajen yi wa wani wanda ya ɓata addinin Allah raddi.
Ko wanda ke ƙoƙarin bata addinin Allah, ko da gangan ko da jahilci ko ma da me, wajen yi masa raddi mu yi hattara da faɗin wasu ababe na laifuka da ya yi, don wannan yana iya kaiwa zuwa ga cin mutunci. Ba daidai ba ne, ahli sunna ba sa haka. Wajen yi maka raddi don kayi wani laifi a baya kuma su faɗi wannan laifin, ba sa haka. Abu na biyu, ‘yan uwa, mu dage, duk wani mutum wanda ya zagi malaminmu ko ya zage mu a cikin wannan tafiya, kada mu rama, mu ci gaba bakin abin da za mu yi ba wannan addinin kariya, kada wani ya hana mu, kuma kada mu mai da hankali wajen zagin da wani ya yi muna ko kuma ya yi ma wani daga cikin malamanmu. Wannan abubuwa ne na manta guda biyu na manta da su, shi yasa na dawo don in faɗakar da 'yan uwa akan haka. Abu na farko, mu yi hattara nuna wani laifi da wani ya yi don ana mishi raddi a bayyanar da shi, wannan ba daidai ba ne, ba manhajin Ahlus sunna wal jama'a ba ne. Abu na biyu kuma, wajen raddi kowane lokaci ka yi controlling kanka, kar ka taɓa yadda ka fito a gigice don an taɓa malaminka ko an taɓa ka. A'a, kai ba aikinka ba ne, aikinka ba sunnar annabi kariya. Ka ci gaba da haka har illa masha Allah. Allah ya amfani da mu abin da muka ji. Assalamu alaikum. To.
Akwai tambayoyin da za a kawo insha Allah. To, za mu kira Malam Muhammad sai ya zo ya karanta tambayoyi insha Allah. Malam, to Malam Muhammad Hussein, to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mai tambaya ta farko yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi malam. Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta nan ita ce, shin mutumin da yake aikata kafirci a cikin rashin sani ba za a kira shi kafiri ba, kamar ya fahimci haka a cikin bayaninka, shin haka ne?
Eh, shine kafin ka kira shi kafiri sai ka je ka zauna da shi. In kana iya wannan, sai ka nuna mai inda kafirci yake. In ya gani karara ya dage akan abin da yake kai na kafirci, shikenan kafir ya kafirta. Amma ba wata hanya ta jefa mishi kafirci sai in ka je ka tattauna da shi, kila akwai abin da ya ɓoyu gare shi, ko kuma akwai abin da ya jahilta, ko kuma akwai kuskure a cikin tashi fahimta. Dole sai an kawo mai da wannan kafin in ya ci gaba da dagewa bayan an buɗe mai komi, sannan a jefa mishi kafircin shi. Wannan kam gaskiya ne. Shi yasa wanda zai jefa kafirci ga wani ko gwamna ko wani malami don jin maganar shi kawai, don ganin wani aikin shi kawai, wannan kan da wahala ya tsira. Yanda ya fahimci maganan haka take. Lalle ba a ce mishi ya kafirta, ko da yayi kafirci ka gani karara, sai in an bincike shi. In ba waɗanda muka faɗa ba da malamai suka faɗi, abubuwa waɗanda suke kamar guda nawa, huɗu da malamai suka kawo, kafirci ya fito karara, shine kufuran bawahan din. Dan yanzu wani zai zo ya inkarin sallah, ka tsaya kana neman wani mawani ko shuru, kaga babu. Yawa, to kamar da muka faɗa a baya, malam zai iya zuwa ya ji kaset din insha Allah. Na'am. To masha Allah. To yayi.
Saboda an kawo abin rubutu a makare, idan akwai mutum ɗaya ko biyu za su iya ɗaga hannu su yi tambaya insha Allah, daga nan sai a yi sallah tunda lokacin sallah yayi. Za mu yi na Malam Abbas Jega kenan, shi baya karanta tambaya a rubuce, sai dai a ɗaga hannu. Na'am, akwai mai tambaya? Na'am, tashi ka ɗaga murya a jika.
Wa alaikum assalam. Na'am. Mafita akan eh? Na'am. To ban fahimci tambayan ba. Eh, ina ganin kila da zaka fito da wata magana ko ɗaya ko biyu wadda na faɗa, tunda abubuwan ba guda ba ne. Daga nan sai mu gano mafita. Yawwa, to kaga yawwa, to shi, to kaji, na fahimta. Mafitar ita ce, Na farko dai kai ka ƙulla zuciyarka cewa wannan tsarin baka yarda da shi ba, kuma ba daidai ba ne. Yanzu kana bi ne kawai don an fi ƙarfinka bayan da ka iya. In ka haɗu da Allah haka baka da matsalar komai. Shi yasa ɗaya daga cikinsu mun tattauna da shi a baya, har muka kawo yanda gashi a cikin tahiyar aka samu wani ya ɗabbaka shari'a musulunci, har an kai ta shiga ciki aka gyara abubuwa da ɗan da dama. Har yanzu akwai waɗannan kotunan ma ana iya aiwatar da shari'o'in musulunci, duk da akwai abin da ya fi ƙarfin a yi, bakin abin da mutum zai iya da ma shi zai yi. Sai ce wannan aikin banza ne, tun da dai shi kan shi ƙarƙashin tsarin yake, in ba su ga dama ba za su rusa shi. Na ce eh, kai ma masallacinka da kake sallah ƙarshen tsarin yake, in ba su ga dama ba za su rusa shi. Ka gane ai? Kawai ka riƙe wannan abun, za ka iya, za ka yi. Eh, kawai shi ne. Na'am. Wa alaikum assalam. Wajensa. Na'am. Na'am. To ai wannan malam suna nan insha Allah ta'ala, su kake mana nasiha. Eh, yana ci tambaya ne akan ya kamata mutane su sa sutura yanda manzon Allah ya sa. Wannan shine so ga manzon Allah. Duk wani abu ka saba mai kuma ƙiri-ƙiri an gani, kuma ka ce kana son shi, har ka kalli waɗanda suka bi shi a zahiri kuma ka ce su ne ba sa son sa, wannan kam ƙarya ka yi, ba haka ake so ba. Don na san duk wanda yake da 'ya'ya biyar a cikin ku, ko wannan shi kullun in ya tashi ba abin da yake yi banda yabonka, amma duk abin da kace yayi bai yi. Saura kuma duk abin da kace su yi suna yi. Ina ganin kila duk rashin hankalinka zaka fi son wayannan da shi. Kaga wannan ya kamata mu tantance wannan, amma kuna tare da malam insha Allah, wannan duk zai biyo baya da izinin Allah. Allah ya amfani da mu abin da muka ji. Jazakumullahu khairan malam.
Allah saka malam da alkhairi. Muna godiya na musamman a bisa ga wannan lokaci da aka bayar, aka zo aka gabatar da wannan gagarumin muhadara. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba za a kira sallah, daga nan sai a yi gabatar da sallah insha Allah, sai mu sallami baƙin mu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.